To alhamdulillahi, masha Allahu. Insha Allahu ga ƙarashin aikinmu. A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mutane da yawa suna tambaya ta yaya muke haɗa zobuna. Zoben mallaka ne, zoben farin jini ne, zoben kiranyen mallaka, zoben kasuwanci, zoben buɗewa harkoki, zoben yawaitar arziki, zoben samun sa'a, zoben wadata, zoben mallakar abubuwa na mali, na dukiya kenan, na alatu. To alhamdulillahi, wannan shine mun fara wasu ayyuka na fitar da zobuna, sai kuma ba mu ƙarasa ba, sai yau muka ƙarasa. Na ce zan yi bidiyo sai in ɗora muku domin ku gani, sannan in muku wasu daga cikin bayanai akan aikin waɗannan zobuna. Kafin nan, idan farkon zuwan ka ne wannan makaranta tamu, daure kai mana subscribing, kai mana sharing domin wasu su amfana. Amma fa sai ka ci da ƙyashi, sannan ba dole ba ne ba, kawai dai ka yi mana ne domin haka mu ma zai faranta mana rai domin muga kuna bibiyar mu, mu ci gaba da kawo muku asirai. Muna yi ne don Allah, ba don a yi mana subscribing ko a yi mana liking ko mu samu wata ɗaukaka ta ɓangaren haka ba. Muna yi ne don Allah, don zama ɓangaren gyara, don zama abin misali, don zama abin koyi. Amma idan ka yi hakan, kai ma ka samu lada, wasu sun samu ladanka. To alhamdulillahi, wannan zobuna da kuke gani, insha Allahu na farko akwai zoben mallaka. In kai ka fi jaɓa baƙin jini, to ka mallaki wannan. Akwai na ɓangaren karatu, ɓangaren lakwal, ɓangaren abin da ya shafi boko dai kenan, islamiyya da sauransu. In ba ka riƙewa kana so Allah ya sa ƙwaƙwalwanka ta buɗe. Sannan akwai zobe na ɓangaren farin jini na kasuwa. Akwai zoben ɓangaren magance rariyar hannu. Me rariyar hannu? Zai yiwu kana kama kuɗi amma sai ka rasa ina kuɗin suke zuwa, sai ta lalacewa haka nan. Ka rasa ma me za kai da su, kuɗi ka sun riga sun ƙare. Rariyar jiki, rariyar hannu kenan. Zoben kafewar kasuwanci, zoben kama kwastoma, ma'ana kama kwastoma, duk wanda ya zo gurinka ya yi siyayya ba zai sake jin daɗin zuwa wani waje ya yi siyayya ba har sai ya zo wajenka ya yi wannan siyayya sannan hankalin shi ya kwanta. Kai, da izinin Allah, ko da a ce ya zo wajenka ka ce masa babu kalar wannan kayan da yake so, sai ya ban ma kuɗin ya ce in an kawo kayan ka aika masa da shi. Wannan shine kama kwastoma. Ina waɗanda suke ta business ba sa samun ci gaba, suna ta ƙorafe-ƙorafe akan abubuwa na rayuwa. To da izinin Allah wannan zobuna, ina masu zuwa haƙan zinari, masu aikin zinariya, masu kowane kalan dai aiki kake a rayuwa. Kana so ka samu ɗaukaka, ƙarin matsayi da sauransu. Zan ajiye muku ga number ta nan, mutum ya ɗauka min magana a WhatsApp, sai mun bidiyo call mun ga juna, sannan ka saka odan ka da kuma adireshin inda kake so a aika maka da wannan zobe. Sannan muna aikawa ta hanyar rafani da.